وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، آمين. ولا هما إلا فرجته، آمين. ولا دينا إلا قضيته، آمين. ولا مريضا منا إلا شفيته، آمين. ولا مريضا منا إلا شفيته، آمين. ولا ضالا منا إلا أرشدته، آمين. ولا عاصيا إلا هديته، آمين. ولا ميتا إلا رحمته، آمين. ولا طالبا إلا نجحته، آمين. ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun yi tawassali da maganarka Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana duk abin da muka roƙa. Allah Ubangiji ka hudda mu daga cikin wannan matsatsi da muke ciki. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk wani wanda yake nufin mu da sharri na kusa ko na nesa, Allah ka yi mana maganin sa. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali albarkacin Alƙur'ani. Allah kar ka bari makiya su yi galaba a kanmu. Allah kar ka bari makiya su yi galaba a kanmu. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya da wadata. Allah Ubangiji gare ka muka dogara. Allah kai ne mai badawa kuma kai ne mai hanawa. Allah ka ba mu. Allah Ubangiji wa'annan da suka zo idan niyyar su alkhairi ce, Allah ka yi musu tawfiki. In kuma da wata mummunan niyya suka zo, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kunyatar da makiyanmu. Allah ka kunyatar da makiyanmu. Allah ka kunyatar da makiyanmu. Allah ka kawo mana wadata a cikin ƙasarmu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ka kunyatar da duk wani wanda zai zo mana da wani abu wanda ba alkhairi ba a ƙasarmu. Allah Ubangiji muna roƙonka albarkacin Alƙur'ani, Allah ka amsa mana. Allah ka dube mu da idon rahama. Allah kamar yadda muka taru a wannan wurin Ubangiji, Allah Ubangiji kar ka bari mu bar wannan wajen ba tare da ka biya mana buƙatar mu ba. Allah Ubangiji ka biya mana buƙatar mu. Kuma duk wasu wanda kowa da buƙatar shi a nan, Allah Ubangiji ka biya masa. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana gaba ɗaya. Kamar yadda muka baro gidajenmu, Allah ka maida mu gidajenmu salimina ghanimin. Allah Ubangiji ka amsa buƙatunmu. Allah Ubangiji ka ba wannan gari zaman lafiya da alkhairi. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka raba mu da fitintunin zamani. Allah Ubangiji ka raba mu da fitintunin zamani. Allah Ubangiji ka raba mu da fitintunin zamani. Allah Ubangiji ka ji kan magabatanmu. Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka ji kan kakanninmu da iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkan musulmi tun daga zamanin Annabi Adam ila yaumina hadha. Allah ka ji kansu. Allah Ubangiji ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ka sa ƙarshen maganar mu a duniya la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mu haɗa akan Fatiha da salatin Annabi.
الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
أعيد الشكر لإخواننا من بنين وتوغو ونيجيريا وكل سائر البلاد الإفريقية الذين حضروا هنا لكي يشاركنا هذا اليوم لختمة القرآن لبلدنا ولبلدانهم أجمعين.
ونيجيريا.
فنسأل الله أن هذا الجمع أن يكون جمعا مباركا فيه.
To, akan dai babu wani abu zan ce kamar abin da yake ce mishi. Kuna ganin dai abin da yake faruwa a ƙasar Nijar. Da to mu taron da muka yi nan muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
آمين.
Saboda matsala ce ba ta wani ba ko ta wani, ta duk ɗan Nijar ce. In Allah ya hutar da Nijar duka muka tsallake. Ba idan Allah ya kawo wani abu wanda ba ma zato kuma duka muka faɗa cikin tashi hankali. Don haka ina ganin cewa ni shawara ta kawai shine muna iya, kamar yadda a cikin Qur'ani ake cewa, Qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin.
نعم.
So dan haka ta wannan aya za mu ɗauki cewa duk wanda ya samu dama ya koma gida yana iya yi wurdin istighfari ga bukatun shi da kuma Allah ya kare mana ƙasar mu.
نعم. آمين.
To sai addu'a kuma wanda yake iya yi sai ya yi, wanda kuma bai iya yi ya haɗa ya dai ci gaba da istighfari, saboda istighfari shine mafita ta duk wani tashi hankali da kake tunani.
Na'am.
Dan haka mun ba da duk wanda yake iya istighfari daga 1 zuwa 1000 ya yi, ya saka bukatun shi kuma ya saka ƙasashen mu duka, duka ƙasashen musulmi gabaki ɗaya.
آمين. آمين. آمين.
Sai addu'ar ita ce wacce muka san cewa wani lokaci a gida idan ruwa suka ɗauke, malamai suna fita su yi addu'a Allah Ubangiji ya ɗauke mana bala'i.
آمين.
To ita addu'a ita ce ana ce abun nan, Allahumma irfa anna al-jahda wal ju'a wal 'urya wakshif anna min al-bala'i ma la yakshifu ghayru.
Allahumma arfa'na.
آمين. ماشي، تفضل.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت وهو رب العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا، اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا، اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا.
آمين. آمين. آمين.
لا ملجأ لنا إلا إليك، لا باب لنا إلا بابك، لا باب لنا إلا بابك، لا ملجأ لنا إلا إليك.
نعم. نعم. آمين.
فتقبلنا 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 يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
شكرا، جزاكم الله خيرا. دكتور مهدي، هلا بك abin da zaka yi lafiya ko da daƙiƙa ce ko ثواني.
Wannan wani kawai.
أيوة.
Sun doktor suke magana, amma bil munasaba tun da yau Juma'a ne.
Na'am.
Eh, insha Allah kowa ya ƙoƙari ya yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salati.
Insha Allah. Duka dai ƙasashen in aka ce ƙasar Nijar, ba wai Nijar ba ne kaɗai, wannan matsalar ta shahe mu gaba ɗaya.
Na'am.
Su ma masu neman kawo hari kaga sun zo suna kowa. Kenan abin da ya tsaya. To a cika yau zuwa gobe duka dai insha Allah, Allah kare mu gaba ɗaya.
Amin ya Rab.
آمين. آمين.
Allah arzikin ƙasashen mu, in a ƙasa yake Allah ya fito da shi.
Amin ya Rab.
In a nesa yake Allah ya zo da shi. In a sama yake Allah ya sauko da shi.
Amin ya Rab.
In a hannun wani ke Allah kwato shi ya kawo mu.
Amin ya Rab.
Allah kare mu, Allah kiyaye mu.
Amin ya Rabbal alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Wanda ba su da aure a yi musu addu'a.
To, muna ƙara ma 'yan uwa godiya ga baki ɗayan su da suka halarta wannan wurin.
Eh. Wannan
Dama abin da ya haɗa mana wurin dama dan shine na addu'a, ko ba haka ba?
Na'am.
Eh mana. To amma kafin abin nan kuwa kenan mu tashi daga nan wurin kenan, dama ga bakin mu nan wurin wanda su suka halarci wannan wurin suka sa kuma wannan abin ya wakana, ko ba su ne a ɗakin mu na safara.
Tamam. Tamam.
Kenan muna neman su kenan, mai sai Nuhu kuna da wani abin faɗa, ko kuma hajiya, ko kuma hajiya, ko kuma duk hajiya da suke nan wurin. Suna da dama.
Jash.
طبعا.
Jash.
Ko ba ka muna Salamu alaikum.
طبعا. Insha Allah. Basha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد علم الهدى ومنار اليقين.
تمام.
Mes chers frères et sœurs, nous vous remercions beaucoup et nous vous disons Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous voici donc au terme de plusieurs lectures du Coran, du Saint-Coran, avec nos frères du Bénin, nos frères du Togo, nos frères du Nigeria et d'autres qui certainement ont été empêchés de venir ici. Au nom de notre ambassadeur qui cette situation l'a trouvée au pays, elle était partie en mission puis en congé. Et au nom de l'ensemble des travailleurs de l'ambassade, des plus hauts gradés aux plus petits gradés, nous vous remercions et nous vous disons merci pour cet effort. Comme disent les Hausa, wa kai, on fait pour nous. Donc on n'a même pas besoin d'être remercié. Mais quand même, comme on le dit souvent, Man la yashkuru nasa, la yashkuru Allah. Donc c'est un devoir qu'on vous remercie ici. Avant-hier, on était avec nos frères du Bénin à l'anniversaire de la commémoration de leur indépendance. Aujourd'hui, c'est notre tour. Notre tour qui a coïncidé avec des circonstances, ça peut être douloureuse, mais le bonheur ne vient jamais qu'après les douleurs, pas seulement la douleur. Donc, c'est ici de vous dire que ces événements qui sont arrivés, que Dieu fasse qu'on le maximise, qu'on travaille dans ces douleurs-là pour construire notre pays. Et nous sommes des musulmans. Nous avons la force dans notre Coran. Nous avons la force dans notre Sunna. Nous avons la force dans le ijtihadat de nos oulémas. Vraiment, nous sommes très forts. Nous sommes très forts par l'ensemble de ces données-là. Donc, essayez de profiter. Ibn Mas'ud nous dit un verset coranique que vous connaissez tous. Il dit, le plaisir de ce verset-là, أجمع الحلال والحرام في الآن الواحد. Et je pense que, comme je vous l'ai dit ici, ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui, ce sont nos parents. Nous souhaitons qu'ils soient accessibles, qu'ils ne ferment pas les portes. Nous sommes tous des conseillers pour eux. Ce verset coranique, ça nous suffit pour vivre et vivre heureux éternellement. C'est quoi ce verset ? Dieu nous a fait trois recommandations, il nous a fait trois interdits. Il dit, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Au nom du bon Dieu, il n'y a pas mieux que ça.
الفرنسيين يقول أن l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Donc, si vraiment tout ce que notre consul nous a dit ici, il n'y a pas de question de dire quelque chose sur ça. Il a tout dit. Je vous remercie beaucoup. Je vous remercie beaucoup. Que Dieu vous récompense. Et puis, vraiment, يكثر أمثالكم إن شاء الله. Je vais laisser les petits mots qui restent à notre docteur Issa, il n'a qu'à le faire تفضل يا دكتور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد ولد